Yake buɗe wannan tafsiri na wannan masallaci. Amma za a yi da wayanda Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa na kusa za a gabatar, waɗanda akwai mai girma hakimin da Sarkin Ruwan Zazzau, Alhaji Tahir Mahmud, hakimin Tudun Wada, wanda kuma kujera biyu yake riƙe da ita a wannan wuri, kuma yana wakiltar mai martaba Sarkin Zazzau, Ambassador Ahmad Nuhu. Sai Alhaji Yusuf na Daba Cincin, sai Sheikh Sani Yakubu Zaria, Modibban Zazzau, sai Alhaji Abdullahi EGS, Dr. Usman Dangarba, Alhaji Yahaya Ibrahim AYI, sai akwai daraktan agaji na ƙasa, Injiniya Mustapha Imam Sitti, ko kuma shugaban ƙungiya na jihar Kaduna, Malam Adamu Ibrahim. Akwai daraktan agaji na jiha shi ma, Malam Muhammad Awal Abdullahi. Sai akwai national members, akwai Alhaji Abdullahi Magaji Tun Kashin Zazzau, sannan akwai Alhaji Ibrahim MD, da kuma sauran bayan Allah waɗanda lokaci ba zai ba da ambace su ba. Muna kowa fatan alkhairi da kuma godiya da samun isowa wannan wuri don buɗe wannan tafsiri. Sai abin da ke gaba shine jawabi na shugaba, wanda ni mai magana zan karanta a madadinsa, wanda gashi nan za a raba domin a ji saƙonnin da ke ciki. Jawabin shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna wajen buɗe tafsirin Ramadana na bana, 2 ga watan 9, 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, 2021. Da sunan Allah mai rahama mai jin. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, kuma muna neman gafararsa. Muna neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shirya babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban na farko da na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ƙungiya a matakin jihar Kaduna na matuƙar farin cikin gabatar da takaitaccen bayani game da Muhimman aikace-aikacen da ta gabatar a shekarar da ta gabata zuwa bana ƙarƙashin kwamitocin da ke ƙarƙashinta kamar haka. Kwamitin marayu. Kuɗi. Ƙananan hukumomi sun samu nasarar tara zunzurutun kuɗaɗe naira 27,598,761, yayin da kwamitin marayu na jiha ya tara jimilla a naira 26,342,106, wanda in an haɗa miliyan 53 kenan da dubu ɗari tara da arba'in da ɗari takwas. Sutura, yadi na maza 4,117, kwamiti kuma ya sayi dila yadi bakwai. Sai kayan mata 8,669, kuma kwamiti ya siya dilar atamfa guda 10. Hijabai guda 89, sarƙa da ɗan kunne 278, takalma ƙafa 44, buhunan masara 527 da rabi, buhunan gero 83, buhunan shinkafa 545, sa'annan kwamiti ya sayi buhu 450, buhunan dawa 67, buhunan siga 19, buhunan gishiri 21, taliya da makaroni katan 86, man gyaɗa 25 lita guda 10. Sai wannan shekaran saniya ɗaya aka samu nasarar yanki. Waɗanda suka amfana a shekarar da ta gabata, marayu 54,168 suka amfana, a yayin da gajiyayyu 1,305. Ɓangaren ilimi, kwamiti ya biya wa marayu 39 kuɗin jarabawan ƙarke ta IJMB a Kadpoly, waɗanda wani bawan Allah ya musu rijista bara akan kuɗi naira 550,000. Islamiyya, ɗalibai 894. Primary stroke secondary, ɗalibai 1,864. Gaba da secondary 43. Sannan an biya kuɗin WAEC da NECO na ɗalibai 50. Kwamiti na marayu ya ba da tallafin kuɗi. A yanzu adadin marayu ya kai 120, kuma sun fito ne daga duka makarantar. Ta samu nasarori kamar haka: ƙarin ginin azuzuwa guda biyu, famfo tuƙa, ƙarin makaranta ₦853,500, buhunan abinci katan 10, omo katan 10, gadaje 200, katifu tasai 100, kujerun ɗalibai mai ɗaukar yara uku uku, kujerun malamai da tebura uku. Tallafin rashin lafiya, marayu 1,807 suka amfana da wannan tallafin. Aurar da marayu, marayu 52 kwamiti ya tallafa wajen aurar da su a faɗin jihar Kaduna. Koyar da sana'o'i, kwamiti ya yi nasarar ɗaukar nauyin koya wa marayu 27 sana'o'i daban-daban. Kwamiti ya ba da gudunmawar injin markaɗe ga wata uwar marayu. Kwamiti ya yi nasarar gyara gidajen marayu 17 da suka zube a daminar da ta gabata.
Ƙalubale da kwamitin ke fuskanta. Sakamakon adadin marayu da ke ƙaruwa zuwa yanzu, marayun kwamiti sun kai kimanin 70,000 ne kwamiti ya yi wa rajista. Don haka kwamiti na ƙara roƙon al'umma na marayu kimanin 70,000 ne kwamiti ya yi wa rajista. Don haka kwamiti na ƙara roƙon al'umma su ƙara taimaka. Kwamiti ya tsara aikace-aikace don ƙarin samun hanyar da za a taimaka wa marayu kamar haka: haɓaka aikin noma domin samar da tallafin abinci. A bana kwamiti ya yi nasarar sayan gona a Zaria don fara aikin kiwon kifi da kaji a kan kuɗi naira miliyan 3. Kwamiti na da buƙatar motocin aiki da na neman kuɗi, faɗaɗa koyar da ƙananan sana'o'i ga marayu a lunguna da saƙunan ƙananan hukumomin jihar Kaduna. Akwai buƙatar gina ɗakin kwanan ɗalibai na maza da na mata a makarantar marayu da ke Kafin Allah Gaba. Ƙarin katifu na ɗalibai da masu kula da su, samar da wutar lantarki a azuzuwa da wurin kwanan ɗalibai, wurin koyar da sana'a. Kwamitin da'awa. Kamar yadda mafi girman aikin wannan ƙungiya shine karatu da karantarwa, ƙarƙashin wannan kwamitin ƙungiya ta sami cimma nasarori masu yawa, amma ga kaɗan daga ciki. Gabatar da muhadarori da darussa a majalisun ilimi da masallatai a lokuta daban-daban. A ƙarƙashin wannan kwamiti an samu gina masallatai na Juma'a da makarantun koyar da addini masu yawa. 2,370. An samu adadin mutane don ƙarfafa gwiwa, wanda kuwa bai ji an ambaci sunansa ba, to Allah mai karɓar ayyukan bayi ya san da shi. Allah ya karɓa mana duka, amin. Ga kaɗan da su. Akwai Kaduna, Malam Ahmad Nasir Ahmad El Rufai. Akwai mai girma Dr. Abdullahi Magaji, gwamnan jihar Kano. Akwai Alhaji Yahaya Ibrahim AYI Club. Akwai Alhaji Hayatu Atiku. Akwai Alhaji Abdullahi Idris ETS. Akwai Alhaji Sani Dauda ASD Motors. Akwai Alhaji Ahmad Rufai Wazirin Faki. Akwai Alhaji Abdullahi Haladu ES. Akwai Injiniya Mansur Ahmad. Akwai Alhaji Lawal Lauham. Akwai Badar Nabi Foundation Kaduna. Akwai Alhaji Jamilu Usman Kasuwar Bacci. Akwai Hajiya Ummul Kairi Kashin Bukar Shatima. Akwai Hajiya Hafsa Bala Japan. Akwai Hajiya Fatima Abdulkadir Ahmad. Akwai Alhaji Hambali Al Faruk. Akwai Alhaji Musa Shehu Yaro Maradi. Alhaji Abdullahi Abdulmalik Dikki Matawallen Dikki, da waɗanda suke ba mu gudunmawa ta asusun ajiya da bankuna. Sai a ƙarshe, saƙon ta'aziyya. Ina amfani da wannan dama da in ƙara gabatar da saƙon ta'aziyyarmu ga shugabanmu Dr. Abdullahi Bala Lau, tare da 'yan majalisarsa da dukkan al'umman musulmin jihar Kaduna da shugabanni na wannan ƙungiya ciki da wajen jiha, na babban rashi da muka yi na jajirtaccen shugaba kuma uba a wannan ƙungiya, shugaba Alhaji Muhammad Tukur Isa, wanda rasuwa a watan 12 na wannan shekarar da ta na wancan shekara da ta gabata, tare da kuma shugaban kwamitin tattara kadarorin ƙungiya Abdullahi Richiba. Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu, amin. Muna jaddada ta'aziyar mu ga shugaba Dr. Abdullahi Bala Lau tare da babban sakataren wannan ƙungiya Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe na rashin mahaifiyarsa kuma uwa gare mu. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, ya yafe mata dukkan kusakuranta, amin. Sakon ta'aziyya ga manyan sarakunanmu da Allah ya karɓi rayukansu: mai martaba Sarkin Zazzau Dr. Alhaji Shehu Idris, mai martaba Sarkin Lere Brigadier Janar Garba Muhammad Lere, mai martaba Sarkin Kauru Alhaji Jafar Abubakar. Muna yi wa shugabannin ƙungiya na ƙasa ta'aziyyar rashe-rashen da aka yi na wasu daga cikin shugabanni da 'ya'yan wannan ƙungiya a faɗin wannan ƙasa da Afirka baki ɗaya. Allah ya gafarta musu, amin. Wannan ba zai kammalu ba sai na gabatar da godiya ta musamman ga shugaba na ƙasa Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da babban sakataren ƙungiya na ƙasa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe da kuma Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim Kano bisa jajircewarsu wurin gudanar da da'awa. Daga ƙarshe, muna godiya ga dukkan shugabannin ƙungiya, malamai masu tafsiri da jan baki a faɗin jihar Kaduna, Nisa'u Sunna jihar Kaduna, ƙungiyar matan Raula, ƙungiyar Sabic Women Charity Foundation, 'yan agaji, kwamitin masallaci, jami'an tsaro, JNI, Hattara dai, 'yan jaridu, FRCN, DITV, Alheri Radio, Manara TV, Freedom Radio, Liberty TV, Sunna TV, Nagarta Radio, Vision FM da kuma social media da sauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairinsa, amin. Alhaji Adamu Ibrahim, shugaban Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Kaduna. To, abu na ƙarshe shine gabatar da malam domin fara tafsiri, wanda zan yi amfani da wannan dama Sheikh Adamu Ibrahim ya zo don ya gabatar da malam domin buɗe tafsirin bana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya wanda ya ba mu aron rai da lafiya, ya ba mu ikon halartar wannan tafsiri da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, wanda babban malaminmu Sheikh Kabiru Haruna Gombe ke gabatarwa a dukkan shekara. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ƙara masu jajircewa wurin tafiyar da harkar da'awa. Ba zan tsawaita ba saboda lokacin gabatar da malam don ya ci gaba da gabatar da tafsir a wannan karo. Allah ya saka mu kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A wannan ta kyamara ne. Wannan kyamara ne.
Wannan
Wannan.
ita ce gaba ɗaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة، ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana da muka buɗe wannan tafsiri a kuma wannan wata mai albarka. Mun yi ƙoƙari ya zama mun buɗe tafsirin jiya ne ga wata, amma saboda kaca-kacatu da suka yi yawa ban samu Washe gari jiya na shigo nan Kaduna, na bi ta masauki, sannan na wuce birnin tarayya Abuja. Na je can ɗin ma akwai ɗaure-ɗauren da ya kamata a yi domin na taho da iyalai daga can. Sai da na samu tasowa daga Abuja. Na yi magana da Alarama, ya ce alhamdulillah, ga har ya shigo Kaduna. Wannan ya sa sai yau 2 ga wata muka samu buɗe wannan tafsiri. To muna addu'a Allah madaukin sarki ya sa wa abin da za mu karanta albarka. Kullum nakan gaya mana cewa idan Ramadan ya zo, ba garanti ne cewa za ka ga Ramadan na baɗi ba. Don Allah ya raya mu ga wannan wata, ba mu da garantin ma za mu ga ƙarshen wata. Balle ne, balle Ramadan na shekara ta gaba. Bara jawabin da aka yi na shugaba na jiha, an karanta mana jawabin shugaba Tukur Isa ne, kuma shi ne ya ƙaddamar da ni na fara tafsiri. Yau kuma gashi Allah ya karɓi Tukur Isa. Yau ba shi ne wanda ya gabatar da ni ba. Yau kuma ya gabatar da ni? Ha? Shi Alhaji Adamu Ibrahim, sabon shugaba ne gabatar da ni. Ina Tukur Isa? Yana kabari. Yadda ka ji mu ambatan nan, haka za a zo ta a zauna nan za a yi tafsiri, a ce ina Kabiru Gombe, a ce ina kabari. Wata ina da Rama Ahmad Suleiman, a ce yana kabari. Wannan kaɗai ya isa gwada mana babu mai dawama a wannan doron ƙasa. Amma mu taya su murna, sun cika rayuwarsu da aiki na alkhairi. Kuma mu shaidar da za mu bai wa Allah, abin da muka gani da idanunmu, sun mutu akan aƙida kuma sun mutu akan sunna. Wannan abu ne da ya kamata a yi wa Allah godiya a kan shi. Muna garin Katsina, mun gabatar da wasu aikace-aikace na ƙungiya, har da alarama da shugaban ƙungiya na ƙasa. Muna shirye-shirye za mu wuce Kebbi. Mun yi booking na jirgi, za mu bi jirgin ƙarfe 2 daga Katsina zuwa Abuja, sannan mu yi linking ɗin jirgi daga Abuja zuwa Kebbi. Muka samu labarin rasuwa Alhaji Tukur Isa. Allah ya gafarta musu. Wannan yasa shugaba ya raba tawagar biyu, shi da wata tawagar ya kamo hanya zuwa Kaduna domin jana'iza. Ni kuma da su Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da su Alarama, ya ce mu kuma mu rintima mu nufi Kebbi, mu je wancan aikin ne, kada a dakatar. Izala ce, ba a dakatar da aiki, a je a ci gaba da wancan aiki ne. Wannan sati da Allah ya karɓi Alhaji Tukur Isa, manyan mutane a wannan ƙasa Allah ya karɓe su, ciki akwai Alhaji Usman Faruk, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Tun lokacin Sokoto da Zamfara da Kebbi da jihar Neja dukansu jiha ɗaya ne. Tun a wannan lokacin ya zama gwamna, yana cikin almajiran Shekar Mahmud Gumi. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. A wannan satin ne Allah ya karɓi rayuwar dattijo kuma uba cikin iyaye a jihar Gombe, wato Sanata Sa'idu Garkuwa. A wannan satin Allah ya karɓi rayuwar shi. Mai girma Birbin Gombe, dattijo ne da rayuwa al'umma hidima, mutumin kirki. A wannan satin shi ma Allah ya karɓi rayuwarsa. Haka aka ci gaba da tafiya. Muna nan kuma sai ga rasuwar Rula Malam Ibrahim Jiba. Kullum muka zo na wajen tafsiri, da yana raye da watakila muna nan zaune tare da shi. Duk kadarar Izala ta jihar Kaduna, shine shugaban kwamitin da ke lura da ita. Shi ma Allah maɗaukin sarki karɓi rayuwar shi. Ashe ba nan za ta tsaya ba, sai ga uba masoyi, dattijo, mai martaba Sarkin Zazzau, sai ga shi Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi.
Mun tunkari Ramadan, muna Allahumma ballighna Ramadan, sai ga mai martaba sarki shi ma Allah ya karɓi rayuwar shi. Allah ka gafarta musu baki ɗaya. Allah ka lulluɓe kaburburan su da rahama. Mu kuma Allah ka sa wayannan rashe-rashe su zama wa'azi zuwa gare mu. Kuma mai martaba Sani Babu Sarkin Zazzau, tun lokacin da aka rasa shugaba wanda Allah ya kaddara cewa shi ne mai martaba Sarkin Zazzau, Alhaji Ambasada Ahmad Nuhu Bamalli, Allah maɗaukin sarki ya kuma danƙa ragamar wannan jagoranci a gare shi. Ya Allah, kamar yadda ka taimaki marigayi sarki, Allah shi ma ka taimaki. Ya Allah, kamar yadda marigayi sarki ya gudanar da sarauta ya gama cikin daraja da mutunci ga al'ummarsa, Allah wannan sabon sarki shi ma ka tsare masa mutuncinsa har ya ƙarshen rayuwarsa. Allah ka sa wa jagorancinsa. Allah ka haɗa kan al'ummar wannan ƙasa a sanadiyar wannan jagoranci da ka. Allah ya sa wa shugabancin ka albarka. Kuma Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta. To mu tun daga ranar Litinin ma mun gane Juma'a mai kyau. Tun da Isa da rashin lafiya ya ga taki sai ya na shugaba tun ya wannan ƙungiya da yake ya yi aiki tare da shi da ladabinsa da biyayyarsa, ya tattara abokan shawararsa ya ce to ga wanda nake ganin bayan rayuwa ta ya ci gaba da jagorancin wannan al'umma. Ni tun daga yanzu na sauka zan zama ɗan kallo, shi kuma ya jagoranci wannan al'ummar a ci gaba da aikin addini ba dakatawa. Ba na so mutuwa ta tsaye da aikin Izala ko da minti ɗaya. Kan na mutum ma ga sabon shugaba, forward ever, backward never. Kuma sauran shugabanni da malamai da 'yan agaji da jagorori duka suka sa wa shugabanci albarka, suka ce ka zaɓa mana kwamandan da ya dace kuma za mu masa biyayya a wannan aiki. Tun daga nan kuma ya karɓi wannan ragama kuma ake ci gaba da wannan aiki har zuwa yanzu. Wannan abu ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Sai gashi mun samu takarda a ofis namu na ƙasa zuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa daga shugaban Izala na jihar Bauchi, Alhaji Inuwa Dan Asabe. Ya ce ni ma ga shekaru sun zo, ga rashin lafiya ina fama da ita, ni ma ina koyi da Tukur Isa, ba na so mutuwa ta tsaye da aikin Izala ana tunanin wa za a naɗa shugaba. Ga sakataren Izala na jiha, Barista Abubakar, Barista Garba Hassan, na zaɓa muku shi ya zama shi ne shugaban Izala na jihar Kaduna, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya na jihar Bauchi, kuma tun daga yanzu na sauka na masa mubaya ya ci gaba da jagorancin ƙungiya. Yanzu haka shi tsohon shugaba yana nan raye, shi kuma tsohon sakatare, sabon shugaba a halin yanzu kenan, yana nan yana shugabancin ƙungiya. Wanda mun je shugaba ya amince da wannan zaɓe da ya yi, mun je an ƙaddamar da shi, kuma tun daga yanzu mun fahimci cewa in Allah ya yi Izalar gaba za ta ci, ba baya za ta koma ba. Wannan shine alamun yin aiki dan Allah. Ban tsammani akwai gwamnan da bai da lafiya zai ce na sauka kuna da deputy. Zai yi yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko shugaban ƙasar da ke kan kujera bai da lafiya ce na sauka kuna da wani, yana da wahala ƙwarai da gaske. Ko ciyaman na local government ba zai ce na yi murabus kuna da deputy ba. In dai ta iske shi akan gado to kwa sai yadda za ku kare daga baya. Amma da yake wannan aiki ne nawa? Aiki ne na Allah. Rayuwarsu suka zaɓi waɗanda za su karɓe su kuma suka yi musu mubaya, suka zama cikin mabiya saboda addinin Musulunci ci gaba. Shi yasa kullum nake gaya muku, na ƙwarai ba sa ƙarewa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Man qala halakan nasu fa huwa ahlaku. Duk wanda ya ce mutane sun halaka, to shi ne halakakke number one. Allah ka gafarta mana. Na ji daɗi yadda na ji rahoto na kuma in Allah ya da za mu sake karanta nan gaba domin shi cikin karatu. Kuma wannan ya nuna mana addini ƙarfi yake ƙarawa, sunna ƙarfi take ƙarawa. A baya mun fara da marayu 10,000, 20,000, aka je 30,000, 40,000. Yau gashi mun zo maraya nawa aka yi wa bara? 50,000. Kuma an tantance marayu 70,000. In Allah ya da waɗannan marayu 70,000, muna fatan Allah ya ba mu dama bana ba 70,000 ba, mu dangana da 100,000 Allah wani sarki ya amince. Tafsirinmu na bana zai mai da hankali akan wasu abubuwa saboda muhimmancinsu. Abu na farko da za yi tafsirinmu na bana zai mai Ne domin kawo gyara da dawo da sunna a cikin aƙida da ibada da mu'amala da dukkan aikace-aikace. Kira zuwa ga tauhidi shine bambanci tsakanin ƙungiyar Izala da kowace ƙungiya ta addini a Najeriya. Kowace ƙungiya ta in ta zo wajen tauhidi ta kan ɗan yi lambo-lambo saboda kara ɓata da wani, kara ɓata wani rai. Amma mu Izala a kan tauhidi, so mu to ka so mu haka, in za ka ƙi mu ka ƙi mu haka, in za ka yarda da mu ka yarda da mu a haka, in ba za ka yarda da mu ba ka bari a haka, in za ka zo mu tafi ka zo mu tafi a haka, in ba za ka zo mu tafi ba ka cika wa rigar ka iska, Allah ya sauke ka lafiya, babu canjawa daga kira zuwa ga tauhidi da aqida. Shi wannan babu sassauci a kansa, babu nan gaba. Yadda kuka ga mun taka motar 280, mun yi full life da gargada da kwana da kwazazzabo da gada, a haka za mu shiga da idan Allah ya sauke Ubangiji. So babu sassauci da nan gaba akan aqida da tauhidi. Wannan shine abu na farko da wannan ƙungiya, wannan tafsiri namu da bana zai mai da hankali a kai shi. Abu na biyu shine muhimmancin riko da sunna da kyamar bid'a. Za mu ƙara waye da kan al'umma musulmai su ƙara gane babu wata mafita banda bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sunnar Annabi ita ce jirgin Annabi Nuhu. Duk wanda ya shiga ya tsira, wallahi duk wanda bai shiga ba ya nutse. Ba wata hanya da zaka iya bi ka tsira a gaban Allah baka bi wata sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ka zuwa gaban Allah ya da kai ka wuce aljanna sai ka biyo ta ofishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wanda Allah ya aiko, shine wanda Allah ya turo, shine wanda Allah ya saukar wa Qur'ani, shine wanda Allah ya tsarkake, shine wanda Allah ya wagata, ya kuma nada shi babban tica shirya da duniya gaba ɗaya. Duk wata shirya da ba ta hannunsa ta zo ba, ba a kira ta shirya. Wa khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku da za mu mai da hankali a kansa a tafsirin bana shine ƙara jaddada darajar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman la'akari da masu baƙaƙen hulunan nan da suke ta ƙoƙarin cin zarafin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman jihar Kano, inda za a iya kafa majalisi, aikin majalisin shine cin zarafin sahabbai, aikin majalisin shine cin zarafin su Bukhari da Muslim da manyan magabata da suke wa addinin musulunci hidima. To akwai buƙatar al'umma a ƙara wayar da matsayin wayannan sahabbai waɗanda da suka haska addinin musulunci a duniya, waɗannan mazaje waɗanda suke su ne almajiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan bayin Allah waɗanda su ne mamu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, in ya kai Fatiha su ke cewa amin. Wayannan bayin Allah da Annabi ya tarbiyya su da kansa, su ne surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴan manzan Allah mata su suka aure su, ƴaƴan manzan Allah sallallahu, matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su ƴaƴan su ne. Annabi ya aure ƴaƴan su, su kuma sun aure ƴaƴan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan su ne surukan wa? Su ne surukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne sojojin manzan Allah ya je fagen daga. Duk wani wanda ya riƙe takobi a bayan manzan Allah aka yi jihadi to sahabi. Ko akwai wanda ya taɓa riƙe takobi ba sahabi ba ya jihadi tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Su suka karɓo Qur'ani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koya musu Qur'ani, suka haddace, suka kiyaye, suka karantar da baya. Duk wanda ya samu Qur'ani a duniya, Qur'ani ta hannun sahabbai ya zo. Duk wanda ya ji Qur'ani a bakin Annabi sahabi ne. Ba a taɓa samun wanda ba sahabi ba ya ji Qur'ani a wajen wa? A wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya koyi Qur'ani daga wajen Annabi har ya je ya koyar wani, ya ce wannan shine Qur'ani, to sahabi ne. A wajen su, su suka karɓo suratul Baqara daga manzon Allah, shi ya karɓo ta daga Jibril. Suka karɓo suratul Ali Imran, Qur'anin nan daga Baqara har Nasi izo 60, su suka karɓo shi yadda Annabi yake karɓa da kaɗan kaɗan a wajen mala'ika Jibril. Su kuma duk abin da aka ba Annabi, su kuma sai su karɓa daga wajensa. Ƙarshe har suka haɗa Qur'anin izo 60, suka rubuce shi, suka haddace shi, suka tantance shi, sannan suka miƙa shi zuwa gawa, zuwa ga tabi'ai. Tabi'ai suka miƙa zuwa ga tabi'u tabi'i, har Qur'anin ya so inda muke. Idan mutuncin su ya zube aka ce mutanen banza ne, kenan mutanen banza ne suka karɓo Qur'ani, Qur'ani ma ya samu matsala. Su ne waɗanda aka samu hadisan manzon Allah ta hanyar su. Duk wanda ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, to sahabi ne. Ba wanda ya ce na ji Annabi yana cewa, sai wa? Sai sahabi.
Duk hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hannunsu aka samu. Su suka ci abinci tare da annabi, suka ga mana yadda annabi ke cin abinci, suka ga yadda annabi ke shiga banɗaki, suka karantar da mu, suka ga yadda yake fitowa, suka karantar da mu, suka ji yadda yake sallama, suka karantar da mu, suka ga yadda yake sallah, da yadda yake tsayuwa, da yake kabbara harama, da yadda yake ruku'u, da yadda yake dagowa, da yadda yake sujada, da yadda yake yin sallama, duka suka gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka karanta da duniya. Su suka ga yadda annabi ya azumi, suka karanta da duniya. Su suka yi aikin hajji tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaji ya ce mun yi aikin hajji tare da manzon Allah, ga yadda manzon Allah ya dawafi, ga yadda manzon Allah ya ɗau harami, ga yadda manzon Allah ya jifa, ga yadda manzon Allah ya amina, ga yadda manzon Allah ya Arfa, ga yadda manzon Allah ya yi a kaza, ga yadda manzon Allah ya yi a kaza, to sahabi ne. Su ne suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce musu: "Ku zu anni manasikakum, ku karɓi aikin hajji ku daga wajena, ku kwaikwayi aikin hajji ku daga wajena," in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya tsaya inda ya tsaya a Arfa, ya kalle su, ga sunan sahabbai birjak, ya ce: "Wa qaftu huna wa Arafat kulluha mawqif." Na tsaya nan, kun ga inda na tsaya? Sahabbai suka ce mun gani. Ya ce: "To ba dole sai kun tsaya inda na tsaya nan ba, Arfa gaba ɗaya wurin tsayuwa ne, duk inda aka tsaya yayi." Daga ina muka samu wannan? Wajen sahabbai. Lokacin da ya yanka dabba sai ya ce: "Na har tuhuna wa fijajun Makka wa muna kulluha manhar." Su suka ba da wannan labarin? Sahabbai. Da zai je mishi dan sai ya daga tsakuwar ya nuna musu, ya ce: "Bi misli hadhihi farmu," da irin wannan tsakuwar da na ɗauka da ita za ku yi jifa. Su suka ga wannan? Sahabbai. In ka ce mutanen banza ne, ka rushe addinin musulunci gaba ɗaya. Shi yasa maƙiya musulunci da suka ga za su rigiza musulunci, suka ce: "Ta ina za mu fara?" Suka gama nazari, suka ga inda za su fara shine sahabbai. Da ka rushe sahabbai, Qur'ani ya rushe, sunna ta rushe, sallah ta rushe, azumi ya rushe, aikin hajji ya rushe, komai ya ruguje, ya wargaje gaba ɗaya. Shi yasa suka fara atakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana. Bayan wannan, za mu jaddada muhimmanci neman ilimi ga matasa, musamman ilimi na addinin musulunci. Idan ba kai karatu ba, dole a halaka da kai. Ba ka neman ilimi, ba ka zama gaban malaman sunna, dole ka halaka. Shi yasa zaka mutu ya ce mu a rudar da mu, mun gagara gano gabar ko yamma, wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya zo ya ce kaza, ni ban ma sai inda na nufa ba, jahannama ka nufa, mun sai inda ka nufa. Yau baka zuwa makaranta, baka sauran malaman sunna, idan zaka je ba jahannama? Abu na biyar da za mu ainihin wato mai da hankali a kansa shine komawa zuwa ga Allah, musamman lokacin da jama'a ta shiga bala'i. Ai ba sai mun ce muku jama'a na cikin musiba ba. Eh, akwai Boko Haram, eh, akwai kidnappers, akwai yan kwanta-kwanta, ko babu? Akwai yan tashi-tashi, in ka dawo gida ka kwanta, ko babu su? Akwai talauci, ko babu su? Taɓarɓarewar tarbiyyar matasa su zama 'yan ta'adda. Da kaga matashi ka tsore ta, baka san wani iri ba ne. Wannan musibar akwai ta ko babu? Bala'i ga nan iri iri. Idan al'umma ta samu kanta cikin wannan bala'i, mai kamata da shi ne ta koma zuwa ga Allah. In Allah ya da cikin karatu da za mu yi, za mu ga muhimmancin wannan, kuma shi kada ne abin da zai tsallaka da Najeriya. Allah ka tsallaka da mu baki ɗaya. Abu na shida, za mu magana akan wajabcin adalci akan shugabanni. Idan Allah ya baka shugabanci, ko shugaban kasa, ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko sanata, ko ciyaman na local government, ko sarki, ko hakimi, Allah ya danka maka shugabancin al'umma, kai ko darakta a ma'aikata, ko permanent sakatare a ma'aikata, ko ciyaman na wani board, ko wani parastatal, ko wani MD, ko ma menene, Allah ya baka wani matsayin shugabanci, to ka tabbatar da cewa ka yi adalci. Idan ba haka ba, a ɗaure za ka zo gaban Allah ranar tashin alkiyama. Za mu ji muhimmancin adalci da wajabcinsa ga shugabanni domin a faɗakar da su su ƙara yin adalci ga wannan jama'a da Allah ya ɗora shugabanci a kansu. Abu na bakwai shine nasiha ga shugabanni. Mu kuma talakawa, Allah ya ɗora mana mai shugabanni ne mai musu nasiha. Sai ya ce addinu an nasiha, addini ga nasiha ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai suka ce: "Nasiha ga waya Rasulullah?" Ya ce: "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina."
Shugabannin musulmai akwai buƙatar a musu nasiha. Za mu ji me ake cewa yi wa shugaba nasiha, wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa. Yi masa wa'azi in yayi ba daidai ba nasiha ne, ba shi shawara nasiha ne, in ya zo da abu mai kyau ka taimaka mashi ya nasara nasiha ne, yi mashi addu'a Allah ya shirya da shi ya taimake shi, kar Allah ya bari shugabancin sai ya karye, Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya masa kaza, ya masa kaza, addu'a ta ƙwarai nasiha ce. Za mu ji me ake cewa nasiha ga shugabanni. In muna son shugabanninmu su zama na ƙwarai, kuma sai mun yi aiki da wannan magana ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na takwas, za mu yi magana akan hatsarin zubar da jinin musulmi. Dan yanzu jinin musulmi zubar da shi ya zama kamar ba komai ba. Duk ƙasar da ake mata bayi da jinin musulmi, Allah kaɗai sai da bala'in zai tsaya. Su kansu masu zubar da jinin musulman, wayannan matasa dole a musu wa'azi a ja hankalinsu. Allah ka gyara mana su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Bayan wannan abu na tara, za mu yi magana akan bala'o'i da ke sauka kan al'umma idan ba daina saba wa Allah ba. Matuƙar ba daina saba wa Allah ba, bala'i ba zai daina sauka ba. Ya kamata mu gane wannan, mu gane hatsarin da ke cikin saba wa Allah. Wataƙila idan muka dawo muka gyara, Allah ya tausaya mana, ya yaye mana irin bala'o'in da suka sami mu a sanadiyar haka. Bayan wannan abu na 10 da za mu yi kira a kansa shine muhimmancin sana'a ga matasa da dogaro ga kai. Matasa suna nema su zama mabarata gaba ɗaya. Duk al'ummar da matasa suka zama mabarata, wannan al'ummar sunanta matacciyar al'umma. Ba taɓa samun al'ummar ta ci gaba ba. Dole matasan mu sai mun cusa musu ruhin yin da sana'a da neman na kai da tsayuwa da ƙafafunsu. Su ne muke jira su gina mana masallaci nan gaba, ko ba su ba ne? Su muke jira su gina mana makaranti nan gaba. Su muke jira su sayi motocin da'awa. Yanzu an wuce ma magana motocin da'awa, jiragen saman da'awa ake magana. Wallahi daga shekara 3 zuwa yau, na san sama da coci guda 5 da suka saya wa fastonsu ko faston ya sayi jirgin saman yaɗa bishara a Najeriya. Sama da coci 5 daga shekara 3 zuwa yanzu. Ana COVID-19 ɗin nan akwai faston ne da ya sayi jirgin sama guda 2 ana cikin COVID-19. Ina da rahoto. Ba yi magana nake gaya maka da gaba. Jirgin sama 2 saboda ya da bishara. Domin ba jirgin sama ba, mota ta ƙwarai ma an ga malami ne da sai a ce malami a cikin jin malami ne kiyama ta kusa fa tsaya gida. Amma ɗan daudu an yadda ya shiga jin. Ko ba yadda ba? Ɗan daudu an yadda ko ba yadda ba? Karuwa an yadda ko ba yadda ba? Zabiya mawaƙiya an yadda ta shiga ko ba ta shiga ba? Mawaƙi har da escort suke yawo. Amma duk ba laifi ba ne. Amma shi malami su ake aka ko riga arziki bai da ita. In ba kuma ta ba wajen tafsiri wani har bariya wani har cewa wai muna sa riga wajen wa'azi. To ya kake so ka gani? Abin da ya kamata ka tambaye ni ko ka tume ni shine in ka san hanyar haram da nake neman kuɗi na sai riga, sai ka mun wa'azi. Ka ce wannan hanyar da kake nema ta saba wa Allah. Abin da ya kamata ka yi kenan. Ya kake so ka gani? Irin malaman yan bidiya ko yan damfara ko sun samu kuɗi su ɓoye, ya fito baki daga jaja da goro, wannan rigarsa kafa ɗaya ta fi ɗaya tsayi, hannun rigarsa ya yi sifirin, takalminsa ɗaya silifar roba ɗaya na danko, ya kawo wata hula ta sha Allah kiya suka dubu ya riƙe, ga wani dogon carbi kamar hanjin akuya. Wai shi ne waliyi, waliyi ko ɗan damfara. Ba ga maka aka yi walitaka, ya fi annabi walitaka ne? Ya fi Imam Malik walitaka ne? Kun san da a rena wa malamai ko abin da wai har ko mace sai an kai gurguwa haka nan. Tana tafiya tana ba dawo hannun ɗaya sai a ce wannan ta malamai ce a kai wa Allah rama, Allah ya isa. Matasa ku ake jira ku nemi arziki ku gina musulunci.
Muna maganar a gina addini. Abu na 11 shine muhimmancin ciyar da dukiya domin taimakon addini. Muna da ciyar da marayu a wannan Ramadan. Za mu kira bayin Allah. Wallahi sadaka ba ta sa talauci, ba ta sa talauci. Kuma in kana son makwabtaka da Annabi a aljanna, hanya gajera ita ce ciyar da marayu. Yanzu na ana karanta rahoton kwamitin marayu nake cewa da rama ka san ma da rama ya ce a na ce taimakon marayu da ake wannan majalisar na fi jin daɗin sa fiye da tafsirin da nake. Na ce kuma na fi tsammanin aljannar wajen taimakon marayu nan. Ba wannan tafsirin nake tsammanin aljannar a wurin ba. Kaga taimakon marayu nan, nan na fi tsammanin in ne sa'a aljannar in rutsa da ita in murkushe kanta a wurin. Na ce sai dai shi tafsiri ina son sa domin shi ne ya ba da damar da za a nemi taimako. Ku fito ku yi da dukiyarku da duk abin da Allah ya baku. Yanzu Izala ta kai matsayin jami'a guda biyu muke ginawa. Muna university ɗaya a Jigawa, ɗaya a ina, ɗaya a Shinkafi a jihar Zamfara, ɗaya a Hadeja a jihar Jigawa. Ana gina jami'a ba kuɗi? Kai ka san me ake cewa jami'a? Tafi ka je ka nemo arziki ka zo ka ba da gudunmawa gina jami'a. Tsohuwar ka ma tana kabari, Allah ya ce ai tazarci ne ta zuwa aljanna. Tsoho yana kabari saboda kai a kai shi aljanna. Abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa a wannan majalisi, abubuwan da za mu fi mai da hankali a kai shine tarbiyyar iyali da zamantakewa da iyali. Domin idan tarbiyya ta 'ya'yanmu ba ta yi kyau ba, zamantakewa mu da matanmu bai yi kyau ba, to babu inda za mu je. Allah ka gafarta mana. Subhanaka allahumma.